Abujajen haka lafiya dai ko?
Ai ina fa lafiya. Abokinka na Hauwa.
Eh.
Shi ne fa ya saka min kan wasa'a. Yanzu can da nake maka gidansa zan tafi.
Inna lillahi.
Wannan halin da ake ciki ana fama da yanayi na ya za a ci ya za a sha na lockdown ɗin saboda Allah.
Kai. Abu bai daɗi ba.
Ba.
Ai duk inda ka ji labarin da mutuwa da sakin aure ai babu daɗi. Amma don Allah da Annabi Malam Mu'azu ka yi haƙuri. Ka san shi abu irin wannan.
Haka
Na ma ji daɗi da za ka je da kanka ka binciki wannan abu.
ne. Shi ne daidai.
Amma da Allah kar ka je a hargitsa kai ma.
Wane mutum?
Yawwa.
Tsazance masa ai.
Ka.
Kawai dai abin da ke roƙon alfarma dan Allah dan Annabi da shi.
Eh.
Kai ma a matsayinka na amininka da Allah ka bashi.
A'a, wannan abu ai jihadi ne.
Allah ya saka da.
Ni na san yadda zan bullo abokina.
To na gode.
Yanzu ɗin ma ba dan kada ce kana terere da shi ba, ai da tare za mu.
Ko na kawo ƙara.
Amma in ka je ni zan neme shi za mu zauna a majalisa.
To wannan yayi.
Zan san yadda zan yi nima ma kaga wannan rayuwar? Allah na tuba ba ma a kulla mutane ba, wani fa yana nan fa sai ranar abin da za a ci a ranar. A ranar zai fita kafin magariba abin da ya samo ya dawo ya kawo musu.
Zai fita ya nema.
A haka fa ake wannan rayuwar. Barantana an zo an yi wannan rufewar.
Allah ka maganta mana.
Ƙarama ku ɓangaren ku. Wallahi ƙarama ku ɓangaren ku na an ce gwamnati gida gida ta bi ta ba da buhunan shinkafa da sauransu.
Allah ka maganta mana. Allah maganta mana. Allah dai ya maganta mana dashi.
Amin. Ka a da lafiya.
Na kaga tafiya. Na gode.
Allah ya ba da nasara.
Na gode.
Wannan abu bai daɗi ba. Ai a wannan tafiyar da ake dole aure ya ta mutuwa. Wallahi igiyar aure da a hannun matan nan take. Ba lalle ne su yi haƙurin da mu muke yi ba. Kaga garjejen namiji magidanci ya fita ya yi ni ya je ya nema bai samu ba haka zai dawo. Ba a san yaya aka yi ba za dai ka kawo musu sata kai buge wani kai ka ɗauka me aka yi ya aka yi kawai kai dai ka kasu ci. Kai! Ai sabon annabi sun yi jajircewa. Matan ne suke gaya musu nemo mana halak. Amma mu matanmu na yanzu nemo na atamfa ta anko. An yi suna a gidan wance ban kai kuɗin ba. Me ya amfani irin wannan abun? Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa inda ramin nan su ci gaba da wayo da mutane kai har mutanen mu su gane tunda ba sa jin magana da malamai suke faɗa. Amma wallahi igiyar nan da a hannun mata take. Ni kaina na san ina jin da yanzu ina jin.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Sunana Hajara Usman. Na zo muku da wani kyakkyawan albishir mai suna dunkulen sira. Mai ƙara wa miya ɗanɗano. Ramalan Karim.
Kai ne kake tafi haka?
Dan Hawa ai ban ga ta zama ba. Wai ya nake ganin duk yanayin naka a gajiye ne kamar baka jin daɗi.
Wallahi ba haka ba ne, aiki ne irin foundation ɗin nan ne. To ka san shekaru sun ja mu ko muka durfafa aiki kamar yara. To shine fa gajiya ta kama ni har nema yake ɗan samun zazzaɓi. Shi na gano naka a galabaice.
Subhanallah. To Allah huta gajiya. Allah kuma ya sauwaƙe. Na ji abin da Sa'a taimaka daga bakinta. Kuma na fahimci cewa ta tata maka zallar rashin mutunci da zalunci. To amma abin da ke so na fahimta shine, shin kana da sha'awar mai da ita ne?
Me zai hana in dai za ta canja halayenta ai ba ni ba da matsala ai.
To alhamdulillah. To abin da nake roƙonka dan Allah, ina so ka tattara komai ka bar min a hannuna. Ni in Allah yadda zan yi ƙoƙarin in fahimtar da ita kuranta.
Ba matsala wannan ai. Ai duk abin da kai duk daidai ne.
To alhamdulillah.
Eh, ba matsala.
Shikenan, na gode dan Hawa.
Na gode ni ma.
Allah saka da alkhairi.
Ai haƙuri ka ɗan samu yanayin na sai a hankali.
A to ai ka san yanayin sai a hankali.
Wallahi.
Allah ya ba da lafiya.
To na gode.
To na baka lafiya.
Kan wazu sauka lafiya.
Masha Allah.
Na gode fa.
Shan ruwan nan da aka yi jiya, a sha ruwa a gidan nan sai kunu, ko ƙosai babu?
Sa'a kenan. To albishirinki. Kin ga wannan shan ruwan na jiya? To ya ma canza. Dan arzikinki ne ma yasa har aka dan saka siga a cikin wannan kunun. Ai haka muke shan sa tsoron kunu mu ci tuwo. Ai shi yasa tunda kika zo kike jera wannan jawabin shinkafa yar Hausa kaza da kaza na ce wannan ba za ta gane ba.
Tuwo fa yaya?
Tuwo muke ci a gidan nan.
To,
Ya zaune kike jera mai jawabi ya yake cewa zai je isa mishi ya ce da shi me?
wallahi ni da sake gaskiya yaya. Ni zuwa zan ba mijina haƙurin koma gidansa gaskiya don ni ba zan iya wannan wahala ba wallahi.
A sa'a ba a yi haka ba. Ai kuma sai a kima ta zube.
A wallahi ni ya gaskiya ba wani magana kima ta zube, wallahi koma ta zan gida. Na zan iya wannan rayuwa ya kai azumi a sha ruwa Kunu kawai tsura babu ƙosai.
Ke kya fara wannan? Ai an zubewa kima kuma ya za a yi da ita, ai an zub da mutunci. Kin kamo hanya kin taho kuma ki je ki ce za ki bashi haƙuri?
Wallahi ya ni haƙuri zan bashi koma ta.
Wato abin nan da Bahaushe yake cewa wai da baki ƙirin gara baki baki. Ko?
Ta gaskiya kina zama haƙuri. Wannan ai wahala ce gaskiya.
Ai shi yasa yaran gidan nan ba sa gidan Goje ba sa na ƙaura. Ni inda suka ji ɗan ƙanshi suna bibiya.
Wallahi. Ni gaskiya gaya wa yayan zan yi, ni tafiya zan je in bashi haƙuri kawai in koma ta gida. Ni ba zan iya wannan rayuwar ba wallahi. Gaskiya.
Ai ko da ya fi miki.
Action.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mutum da gidan ba kowa ma a shiga ma. Salamu alaikum. Dawa. Kai. Bacci ye bacci dawa. Dan hawa. Dawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawa. Dawa. To yanzu bara ta
Ban ga ta zama ba. Wai ya nake ganin duk yanayin naka a gajiye ne kamar baka jin daɗi.
Wallahi ba haka ba ne, aiki ne irin foundation ɗin nan ne. To ka san shekaru sun ja mu ko muka durfafa aiki kamar yara. To shine fa gajiya ta kama ni har nema yake ɗan samun zazzaɓi. Shi na gano naka a galabaice.
Subhanallah. To Allah huta gajiya. Allah kuma ya sauwaƙe. Na ji abin da Sa'a ta maka daga bakinta. Kuma na fahimci cewa ta tata maka zallar rashin mutunci da zalunci. To amma abin da yake so na fahimta shine, shin kana da sha'awar mai da ita ne?
Me zai hana? In dai za ta canja halayenta ai ba ni ba da matsala ai.
To alhamdulillah. To abin da nake roƙonka don Allah, ina so ka tattara komai ka bar min a hannuna. Ni in Allah yadda zan yi ƙoƙarin in fahimtar da ita kuranta.
Ba matsala wannan ai. Ai duk abin da kai duk daidai ne.
To alhamdulillah.
Eh, ba matsala.
Shikenan, na gode dan hawa.
Na gode ni ma.
Allah saka da alkhairi.
Ai haƙuri ka ɗan samu yanayin na sai a hankali.
A to ai ka san yanayin sai a hankali.
Wallahi.
Allah ya ba da lafiya.
To na gode.
To na baka lafiya.
Kan wazu sauka lafiya.
Masha Allah.
Na gode fa.
Gaskiya ne.
Yau ai abin nan shi tuwon girma aka ce miyar sanama ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To saboda haka auren nan kar mu tsaya mu ce za mu matsa kanmu mu yi abin da za mu ce wai za mu yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Yawwa. Saboda haka yanzu abin da za a yi zan kuɗin da ne kamar 13,000 in baki shi kenan.
13.
Yawwa.
13 fa kace.
13 eh.
Ah, wannan ai ka zo da ƙoro kuma.
Ban gane ke koro ba.
A ka yi ƙoro a cikin wannan lambu. 13 me zan yi da 13?
A'a, to ai ke buƙatar ki a je a kama gurin da za a yi kaɗe kaɗen nan. Haramun ne irin wannan kama wannan gura-guran. Da a ce an yi wannan gwamma a samu ka sai buhun shinkafa biyu ka jingine.
To ai ka zo da bid'a ai. Ai harkan biki idan babu tashe-tashe ba ɗan raye-raye da wa ai kamar haba.
Allah.
Biki na a cikin ƙauyen na a ce babu wannan haba kai kuwa.
Eh to shikenan to abin da za a yi yanzu ki haƙuri 15 zan kawo miki 15.
Haba. A'a. Gaskiya 15 bai yi ba. Ina ma laifin ma a ce ka ɗan ba da kamar 30, 30 haka.
A'a.
Ɗan yi maleji ma 30 ɗin ma.
Ni abin da nake so ki gane idan aka ba da in aka ce za a zirma kuɗi mutane ne za su zage mu. An za abin da za a yi 16 zan baki 16.
To, yanzu dai duk ba nan ba tun da haka ne kai ka ƙara ɗaya to ni na ƙara biyu.
18? An gama kake da mu.
18. Yawwa to.
Ba matsala.
Ta.
Yanzu zan je in an jima zan aiko miki da kaji.
Eh.
Ubangida ne ya bani kuɗin su kaji guda 16. Zan kawo miki su a gyara su. San yadda za a yi.
Kai, wannan biki namu.
A 16.
Kaji sha shi to yanzu ka ban to kuɗin cefanen mana da za a ɗan harhaɗa a.
Eh. Kuɗin cefan to ki bari kajin su zo mana. In kajin suka zo ba sai in haɗu miki daga gaba ɗaya ba kuma?
Shi yasa nake son ka.
A'a.
Wallahi gwani.
Da ai gogo ce take cewa wai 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 ba kaji za a siyo ba, a siyo kwakwa. Na ce a gogo, a gogo.
To ai idan aka siya kwakwa, ‘'ya'yan da za a haihu za ka ga suna wani
In aka tashi ‘'Ya'yan gwagwa ne, ‘'ya'yan gwagwa.
To tun yaushe.
A to.
Umma ta ce in gaida kai.
To ni ma na an sa wallahi.
Ah, Kulu. Ina nan ina jin tafsiri ne. Sannu da zuwa. Sannu Kulu. Kya zauna a rana? Yawwa to dan matso sannu. Sannu Kulu. Bara na kashe. Yawwa.
Sannu mai gida.
Kulu, ya na kake da wannan leda kuma?
Bari kawai mai gida.
Yau ma shinkafa ce ne aka wuta?
Ai wannan, eh mai gida.
Kulu, gafa uku a ciki ba. Yau ma na huɗu kenan fa wannan ɗaurin.
To ai ribar aikin namu kenan mai gida. Wannan ai shine ribar aikin namu.
A Kulu.
Shinkafa ga kyau ga daɗi mai gida.
Kulu, kansilan nan wai shi yake baku shinkafan nan ne ko kowa yake baku?